Rak za ta ishi a bauta wa Allah gaba ɗaya tun daga farkon halitta har ƙarshen halitta? Sannan ku dubi malamin da ya magana a kan wannan surar, babban malami ne, Al'imamu Shafi'i, Baƙuraishe, ya zo ya wannan magana akan wannan sura da za ka dube ta ka ce 'yar ƙarama. Anya surar nan bai cancanta a tsaya a yi darasinta darasi na musamman ba kuwa? Ya cancanta. Na biyu, Al'imamu Tabarani ya ruwaito a cikin littafin Al-Mu'jamul Kabir da isnadi sahihi, da Al'imamul Baihaqi a cikin littafin shi mai suna Shu'abul Iman da isnadi sahihi, daga Ubaid, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama guda biyu daga cikinsu in suka haɗu, ɗaya ba zai wa ɗaya sallama su yi musafaha su gaisa ba har sai ya karanta mishi Suratul Asri. Ana haɗuwa sai kawai sai ka tsaida mutum ka ce mishi: "Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri." Sannan sai su yi sallama, sannan sai su gaisa. Haka Al'imamu Tabarani da Al'imamu Hakim cikin Shu'abul Iman suka ruwaito. Waɗannan maganganu guda biyu da wannan tabi'i ya ruwaito da wannan wadda Al'imamu Shafi'i ya faɗi, duk gaba ɗaya na nuna yadda salafus salih, malaman farko tun daga kan sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka gaje su irin su Al'imamu Shafi'i, wannan na nuna sun ba da kula ta musamman akan Suratul Asri ko? To amma yanzu shin mu da ke cewa salafiya ne mu, muna bin tafarkinsu, muna ba da kula ta musamman akan Suratul Asri? Wajibi ne mu ba da kula ta musamman akan Suratul Asri. Ka karanta Suratul Asri, ka kai ka komo, ka ga me take ɗauke da shi. Domin ƙaramar sura ce a ganin idon mutane, a lissafin haruffanta da kalmominta da ayoyinta ƙarama ce, domin ayoyi uku ne rak. To anya 'yar ƙaramar sura irin wannan ita za ta ishi mutane tun daga farko har ƙarshen duniya su bauta wa Allah? To amma tun da babban malami ne irin Imamu Shafi'i ya faɗi, to abin a ɗaga kai a dubi wannan sura ce. Tun da har sahabbai suka mai da wannan sura a bar tunasar da junansu, duk sa'ad da ka haɗu da ɗan uwanka, kafin a yi sallama a gaisa sai ka karanta mishi Suratul Asri. Sahabbai suka ɗauki wannan ya zama musu ɗabi'a. To babu shakka wannan dalili ne akan cewa akwai buƙatar a ba da kula ta musamman akan Suratul Asri. Ina fatar mun gane. A karanta ta, a gane menene ma'anarta, menene tafsirinta, wani saƙonni ne Suratul Asri take ɗauke da su. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To akan ainihin wannan sura nake so zan gina mana wannan wa'azi. Ina mai roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ni wajen cika wannan alkawari. Nake cewa ita Suratul Asri ayoyinta guda uku ne rak, kuma an saukar da ita a garin Makka ne. Saboda ƙanƙantar ayoyinta, har sai da aka samu wasu shaiɗanu daga cikin kafirai waɗanda suke da'awar annabta suke ganin cewa Suratul Asrin nan su ma za su iya yin irinta. Amr ibn al-As a lokacin yana bamaguje, bai musulunta ba, ya haɗu da wani mai suna Musailamatul Kazzab. Da Allah masu surutu su shiru, ba a yin surutu a wurin wa'azi. Amr ibn al-As yana bamaguje, bai musulunta ba, ya haɗu da wani mai suna Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab ya yi da'awar shi annabi ne. Da ya da'awar shi annabi ne, sai da'awar shi ma mala'ikan shi yana zuwa yana kawo mishi wahayi. Ran nan da Amr ibn al-As ya haɗu da shi, sai suka mai da abin zolaya, zolaya shi ma suke kafiran, don su kansu kafiran Makka sun san cewa ƙarya Musailamatu yake yi, kuma sun san cewa Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya yake, amma shegantaka ta sa suka kafirce mishi. Da Amr ibn al-As ya haɗu da Musailama, sai ya ce: "Ya Musailama, kaga dai Muhammadu an saukar mai da wata sura wadda ke cike da ilimi da hikima Da tsarin rayuwa gaba ɗaya. Sai ce, wace sura ce? Amr ibn al-As yana arne bamaguje ya haddace Suratul Asri. Sai ce, bari ka ji surar da aka saukar mai. Allah ya saukarwa da Muhammad: "Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri." Ya karanta mishi ita gaba ɗaya. Sai shiru ya sunkui da kai, sai ce shi ma Allah ya saukar mai da irinta. Sai ce, to karanta in ji. Da ya zo sai ya ɗauko wata dabba, ita ce babba da jaka. Kowa san babba da jaka ai. Dabbar da ke ɗaukan 'ya'yanta tana zirawa a wata jaka da Allah ya mata a gabanta. Sai ya ɗauko ta yarbo, sai ya rinka siffanta ta, yana yabanta, yana siffanta ta. Da ya gama wannan surkulle nashi, sai shi Amr ibn al-As ya ce, ya kai Musailama, da ni da kake karanta wa wannan wahayin naka, da kai da kake karanta min, dukkan mu biyun mun san cewa kai ƙarya kake yi, kuma Muhammadu gaskiya yake. Don haka ka ɓata min lokaci. Sai bangaje shi, sai ya wuce. Ina fatar mun gane. Wato kun ga ƙanƙantar ayoyinta ya sa har ya rena ta, yana ganin shi ma zai iya ƙera irinta. Amma kuma tsabar ilimin da ke cikinta ta rikita ƙwaƙwalwar Amr ibn al-As, duk da yana bamaguje, har ya je ya ƙalubalanci wani mai da'awar shi ma annabi ne. To ka haɗa waɗannan maganganun guda uku, da wannan ta Amr ibn al-As, da waccan ta ainihin tabi'in can Ubaid da ya ce sahabbai in sun haɗu da juna suna karantawa juna, suna tunasar da juna, da kuma maganar al-Imam Shafi'i. Hankalinka ya jawo ya ɗauku akan Suratul Asri. Idan ka koma gida yanzu, ka je ka karanta Suratul Asri da safe, ka karanta Suratul Asri, ka karanta Suratul Asri da rana, kai ta bita akan Suratul Asri, za ka rinka ganin ɗimbin ilimin da ke ciki. Kaɗan daga cikin abubuwan da ke cikinta zan yi amfani da su a yau dan haskaka mana insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya ce wal asri. Wannan wawun da Allah ya fara da shi wawi ne na rantsuwa. Daga cikin ainihin kalmomi da Allah maɗaukakin sarki yake amfani da su na harshen Larabci da ya saukar a Ƙur'ani, akwai wawun da ta'un da ba'un. Waɗannan kalmomi ne na rantsuwa waɗanda Larabawa dama suna amfani da su wajen yin rantsuwa. Tallahi, wallahi, billahi. Waɗannan haruffa ne ake amfani da su wajen rantsuwa. To in Bahaushe ya so cika baki ne, sai ya ce wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. To ya kwarmatse gaba ɗaya, haɗa, to ya gama gaba ɗaya kenan. Ina fata an gane. To ya so ya kai matuƙa ya nuna to abin babu sassauci fa. Amma a ƙa'idar addinin Musulunci, in ka rantse kai amfani da ɗaya daga cikin haruffan nan na rantsuwa ya isa. In ka ce wallahi ya isa, in ka ce tallahi ya isa, in ka ce billahi ya isa. To da ike ba darasi ne muke akan lugar Larabci ba, ba za mu tsaya muna ainihin bambance menene ma'anar waɗannan ba. Amma dai Allah ya amfani da wawun ɗin nan a matsayin shi na wawun rantsuwa, sai kuma ya haɗa da al'asri. A ƙa'idan nahau dama shi harafin rantsuwa in ya zo yana sanya wa duk sunan da ke gaban shi ne kasara. Na haka ya ce wal asri, Allah ya ce na rantse da al'asri. Al'asri ɗin nan da Allah ya rantse da shi, sai malamai suka kasu kashi biyu. Wasu malamai suka ce abin da Allah maɗaukakin sarki yake rantsuwa da shi a nan ita ce sallar la'asar. Ita ce sallar la'asar. Me yasa Allah ya rantse da sallar la'asar a halin Allah ya hana a rantse da wani abu wanda yake halitta ce? Ita kuma sallar la'asar halitta ce daga cikin halittun Allah maɗaukakin sarki. Domin me? Suwaye suke yin sallar la'asar? Bayin Allah. To wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku da ku da aikin da kuke. Ku kuke la'asar, to Allah shi ya halicci la'asar da ku da kuke la'asar din. To me yasa Allah ya rantse da ita? Dukkan abin da Allah maɗaukakin sarki ya rantse da shi, zai rantse da shi ne don ya ɗabi'antu da ɗabi'a irin taka kai mutum. Duk abin da aka rantse, to maganar da za ta biyo bayan rantsuwar yana nuna me? Girman maganar. Allah bai rantse maka ba don yana tsoronka. A ƙa'ida kuma shine duk abin da za a yi rantsuwa, za a yi rantsuwa da abin da ke sama da kai ne. Duk wani abu da za ka rantse da shi kai mutum, ko kwaran kwatsa ko menene, za ka rantse da wannan abu ne wanda yake halittu ne. To don haka sai aka ce kai bai halatta gare ka ba ka rantse da duk wani abu wanda yake ba Allah ba, ba siffa Allah ba. Don haka in ka ce kwaran kwatsa, ka rantse da kwaran kwatsa, to ka yi shirka a cikin lafazi, sai ka yi istighfari. Ina fatar mun gane. In ka ce ka rantse da tannatsa, ko ka rantse da rawanin sarkin musulmi, ko ka rantse da gabas da yamma, ko ka rantse da sama da ƙasa, ko ka rantse da Annabi Muhammadu, duk ka yi kuskure. Ana rantsuwa da Allah ne da siffofin Allah. Za ka iya cewa ka rantse da Allah, za ka iya cewa ka rantse da Alƙur'ani, za ka iya cewa ka rantse da Yasin, za ka iya cewa ka rantse da Alam Tara Kaifa, za ka iya cewa ka rantse da Ƙul Huwallahu, za ka ce ka rantse da Bismillahi. Duk wannan in ka rantse da shi ba ka yi laifi ba. Ina fatar mun gane. Amma in ka ce ka rantse da rawanin sarkin musulmi, to ka kama kafar wala. Ina fatar an gane. Don haka kai mutum sai dai ka rantse da abin da yake sama da kai. To abin da yake sama da kai shine Allah da siffofin shi. To amma shi Allah babu abin da ke sama da shi. Duk abin da Allah zai rantse da shi, lallai ne wannan abu ƙasa yake da shi. To da ike Allah Maɗaukakin Sarki babu wanda ya fi shi, shi ake bautawa, baya bautawa kowa. Don haka shi ga haƙƙin shi daidai ne, kuma yana so ya nuna maka girman abin da zai biyo baya ne. Kamar yadda na faɗi a ɗazu, in ka ji Bahaushe ya ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ma naira 50 na sai kaset ɗin nan, to babu shakka wannan maganar tana nuna ni ma naira 50 na sai kaset ɗin nan, yana sha maka alwashin babu tantama a maganar nan, yana so ka yadda ne. Ina fatar mun gane. To a yayin da ya kasance haka, Allah Maɗaukakin Sarki rantsuwa da al'asri, to akwai wata magana mai muhimmanci da yake so ta biyo baya. To akan al'asr ɗin nan, kamar yadda na ce, wasu malamai sai suka ce ma'anar al'asru a nan Allah yana rantsuwa da sallar la'asar ne. Dalili akan haka sai suka ce saboda girman sallar la'asar da kuma muhimmancinta da kuma haɗarinta da kuma tsautsayi da ke kan mutumin da ya yi sallar la'asar ba a kan lokaci ba ko ba a cikin jama'a ba. To saboda wannan muhimmanci suka ce sai yasa Allah ya rantse da ita, ya ce yana rantsuwa da sallar la'asar. Dalilin da yasa suka ɗauki wannan fassarar, suna da wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani da wasu hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda suke mara wa waɗannan maganganu nasu baya. Daga cikin ayoyin akwai ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye dukkan salloli gaba ɗaya har da sallar tsakiya. In kun tashi tsayuwa ga Allah a wurin sallah, ku tsayu a cikin natsuwa. Mecece sallar tsakiya da Allah ya ce ku kiyaye dukkan salloli, sai ce har da sallar tsakiya? Nassin hadisi sahihi cikin Musnadul Imam Ahmad da littafin Sahih al-Bukhari da kuma tafsirin al-Imam Ibn Kathirin ya tattaro su gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallar tsakiya ita ce sallar la'asar. Wannan sai ya nuna muhimmancin da sallar la'asar take da shi akan sauran salloli, kamar yadda muhimmancin mala'ika Jibrilu yake da shi akan ainihin sauran mala'iku, da Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. A cikin daren Lailatul Qadari mala'iku gaba ɗaya suna sakkowa, har ma da mala'ika Jibrilu. Shi ba mala'ika ba ne, mala'ika ne. Yau me yasa aka ware shi? Dan a nuna ya fi sauran muhimmanci. To da Allah ya ce ku kiyaye salloli gaba ɗaya har da sallar tsakiya, dalili ne akan cewa ita sallar tsakiyar nan tana da daraja, tana da muhimmancin da sauran sallolin ba su da shi. To da yake Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya wakilta shi akan ya fassara wa musulmi Alƙur'ani, a idda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim. Mun saukar maka da Alƙur'ani ne don kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Da yake Manzon Allah ya ɗauki wannan aiki, sai ya ainihin fassara wa musulmi me ake nufi da sallar tsakiya, sai ce sallar la'asar. Yanzu wannan hadisi da wannan aya na nuna muhimmancin sallar la'asar.
Waɗannan malamai da suka ce sallar la'asar ce Allah yake rantsuwa da ya ce wal asri, sai suka ce kaɗan daga cikin dalilan da za su goyi bayan maganarsu da ita kenan. Daga cikin dalilan ga wasu hadisai har wa yau a cikin Sahihul Bukhari waɗanda ke ƙara nuna muhimmancin sallar la'asar. Saurari Imamul Bukhari ka ji, ya ce: babun ismu man fatatuhu al'asru. Ga bayani akan laifin wanda sallar la'asar ta kubuce mishi. Ina ma'anar kubucewa? Ko bai yi ta a jama'a ba, ko bai yi ta akan lokacinta ba, ko ya ƙi yin ta gaba ɗaya. Menene laifin da sallar la'asar ta kubucewa mutum zai samu? قال الإمام البخاري: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, ice lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: allazi tafutuhu salatul asri ka annama wutira ahlahu wa malahu. Mutumin da sallar la'asar take kubuce mishi, to kamar yana asarar iyalan shi ne da dukiyar shi. Ina ma'anar wannan hadisi? Shine wata riwaya ta zo a cikin littafin Al-Musannaf ta Al-Imamu Abdulrazzaq San'ani, sai ta fassara ta, ta ce mutumin da sallar la'asar ta kubuce mishi, da a ce sallar la'asar ta kubuce wa mutum, gwamma ya waye gari ya yi asarar dukiyar shi, ya yi asarar iyalan shi. Ina ma'anar wannan magana? Ka koma gida ka samu gidanka ya ƙone ƙurmus, duk abin da ka mallaka a duniya, da 'ya'yanka da matanka da iyayenka da komai naka, ka yi asarar shi gaba ɗaya. Wannan asara ta kai asara a rayuwar ɗan adam, kuma asara ce wadda ko maƙiyinka ya zo ya ganta sai ya tausaya maka. To irin wannan asarar ta fi sauƙi da a ce baka sami yin sallar la'asar ba. Sallar la'asar na da girma ko ba ta da girma? Tana da girma. Imam al-Bukhari ya ce: babun ismu man taraka al-asra, mutumin da ya bar sallar la'asar da gangan, wani laifi ke kan shi? قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي قلابة عن أبي المليح قال: كنا مع بريدة في غزوة في يوم ذي غيم، فقال: بكروا بصلاة العصر، فإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله. Wani tabi'i mai suna Abul Malih ya ce mun kasance tare da malaminmu sahabi mai suna Buraida a wani yaƙi da muka je. A wannan yini an yi judo, rana bata samu bayyana ba. Sai malamin namu ya ce, ku yi marmaza ku yi sallar la'asar da wuri. Ina alaƙar wannan maganar? Saboda tunda an yi judo, mai yiwuwa har rana ta faɗi ba su sani ba. Sai ce to ku yi marmaza, da kun ga sallar la'asar ta shiga, ku yi marmaza ku yi ta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya bar sallar la'asar, to haƙiƙa ayyukan shi sun ɓaci. To wannan hadisi yadda ya zo hadisi ne na inzari ko bashi haka da ɗumi-ɗumin shi. Wanda duk ya bar sallar la'asar, to aikin shi ya ɓaci. In aka ce me ma'anar wannan, sai a ce baka san ɓacin aiki ba ne? Ka san ɓacin aiki? Eh. Ka ƙi yin sallar la'asar? Eh. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, aikinka ya ɓaci. Duk kai da komowa da malamai suka yi don su fuskantar su rage kaifin da wannan hadisi ya zo, za ka ga duk ta'awilat ne suka bayar, waɗanda in ka zo za ka iya watsar da su ka ɗauki hadisin a yadda ya zo. Domin da suka tashi sun yi ta'awili, wani aiki ne ka shagaltu da shi har ya hana ka zuwa yin sallar la'asar? Sai suka ce wannan aikin ne ya ɓaci, shine aikin da ake cewa ya ɓaci. Misali, tela ne kai, shushaina ne kai, a'a manomi ne kai, a'a malami ne kai, rubutu kake ko karatu kake ko wani abu kake, har baka yi sallar la'asar ba. Sai suka ce abin da ake nufi shi wannan aikin da ya hana ka zuwa sallar la'asar ɗin shine ya ɓaci. Wannan ta'awili ne. Wasu suka ce wannan tsoratarwa ne, baya ɗaukar zahirin lafazin shi cewa aikinka ya ɓaci. Waɗannan duk ta'awili ne. Ka bar hadisin yadda ya taho daga harshe mai tsarki ya shiga cikin kunne da ɗumi-ɗumin shi. Mutumin duk da ya sake ya bar sallar la'asar, To aikin shi ya ɓaci. Bashi a haka. Wannan na nuna muhimmancin sallar la'asar ko baya nuna muhimmancinta? Yana.